An shafe wunin yau ana tattauna batun tsagaita wuta tsakanin Rasha da Ukraine a Saudiyya. Shugaban Amurka Donald Trump ya sha alwashin ƙarin kaso 50 na haraji kan Kanada. Jam'iyyar Greens ta buɗe ƙofofin tattaunawar ta kan kuɗin tsaro da manyan ayyuka a Jamus. Jami'an Amurka da kuma Ukraine sun shafe yinin yau Talata suna tattaunawa kan neman samar da yarjejeniyar zaman lafiyar tsakanin Rasha da Ukraine a yaƙin da ƙasashen ke yi na tsawon shekaru 3. Jagororin sun hallara a birnin Jidda na Saudiya, kuma ma'aikatar harkokin wajen Ukraine ta wallafa wani bidiyo a tasharta ta Telegram inda ta nuna tawagar tata na zaman ganawar. Shugaban na Ukraine Volodymyr Zelensky dai ba zai halarci tattaunawar ba, amma dai ya je ƙasar a ranar Litinin inda ya gana da yariman Saudiya Muhammad bin Salman. Tattaunawar ta zo ne a daidai lokacin da Ukraine ta kaddamar da hari mafi muni kan Rasha, inda mutum uku suka rasa rayukansu. Fadar Kremlin dai ta yi Allah wadai da harin wanda aka kaddamar kafin ganawar tawagar Amurka da ta Ukraine din a birnin Jidda na Saudiya domin tattaunawa. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da shirin rubanya harajin kuɗin fito kan ƙarafuna da dalma da ke shiga ƙasarsa daga Canada. A yanzu Trump ya ce Canada za ta riƙa biyan kashi 50 cikin 100 na haraji, kuma matakin ya biyo bayan da Ontario ta lafta kaso 25 cikin 100 ne kan wutar lantarki da ke zuwa daga Amurka. Trump ya wallafa a shafinsa na Truth Social cewa ya faɗa wa sakataren harkokin kasuwancinsa daga ranar Laraba da safe a maka wa Canada ƙarin kaso 25 cikin 100 na haraji, wato kenan yanzu harajin ya koma kaso 50. Shugaban na Amurka ya kuma rubuta a shafin nasa cewa dole ne Canada ta dakatar da haraji kan manoman Amurka na kashi 20, wato kashi 250 cikin 100. Ana tsammanin wani jirgin ruwa da ya yi karo da ɗan uwansa a teku a Birtaniya zai iya nutsewa, kuma ana tunanin matukinsa ya rasu, a cewar wani ministan gwamnatin Birtaniya. 'Yan sanda a Humberside sun ce an kuma kama wani mutum mai shekara 59 bisa zargin gagarumin sakaci bayan jirgin ruwan mai dakon mai ya yi karo da wani na daban. Ministan sufurin Birtaniya Mike Ken ya faɗa wa majalisar dokokin ƙasar cewa jirgin mai suna Solong yana ci gaba da ci da wuta, sannan jami'an tsaron gabar teku suka ce zai iya nutsewa. Jirgin ruwan na ƙasar Portugal mai suna Solong yana ci gaba da yin ƙasa tun bayan da ya ƙara ko kuma ya ƙara da wani na tankar mai mallakin Amurka. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Jam'iyya mai rajin kare muhalli ta The Greens a Jamus ta ce ƙofofin tattaunawarta a buɗe suke akan wato kuɗin da ake shirin kashewa akan tsaro da kuma manyan ayyuka a ƙasar. To sai dai kuma shugaban jam'iyyar Felix Banaszak ya faɗa a yau Talata cewa Greens na jiran ganin ƙudurin da wasu jam'iyyun suka gabatar za su miƙa bayan tattaunawa. A makon da ya gabata ne dai jam'iyyun CDU da kuma SPD masu neman yin haɗaka don kafa sabuwar gwamnati a Jamus suka nuna buƙatar sassauta dokokin ƙasar kan adadin kuɗi da za a iya kashewa a kan tsaro da kuma manyan ayyuka. Duk da yake jam'iyyar Greens bata cikin haɗakar, amma goyon bayanta na da muhimmanci saboda ƙudurin ya samu tsallakewa a majalisar dokokin Jamus ta Bundestag. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da ɗaruruwan fasinjoji a yau Talata a wani yunkurin ci gaba da tada hankali da wata ƙungiyar 'yan aware ke yi a kudu maso yammacin Pakistan. 'Yan bindigan sun raunata direban jirgin ƙasan a ƙoƙarinsu na ƙwace iko da jirgin a yankin Balochistan mai duwatsu da ke iyaka da Afghanistan da kuma Iran. Muhammad Kashif, wani babban jami'in gwamnati mai kula da harkokin sufurin jiragen ƙasa, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa adadin mutane da ake garkuwa da su ya kai 450. Tuni dai ƙungiyar Baloch Liberation Army mai yunkurin neman cin gashin kan yankin Balochistan ta ɗauki alhakin garkuwar baya ga zargin hukumomi da mamaye arzikin yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan, Tijjani, gare ka.
An gaishe ka Salihu Adamu Usman da ka fassara ka karanto mana su daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na yamma.
DW harkokin yau.
Gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za a ji martanin al'ummar Borno akan nasarar da sojojin Najeriya suka samu ta kuɓutar da mutane 75 daga hannun ƙungiyoyin 'yan ta'adda.
Sannan za a ji yadda dubban matasan Afirka ke fadawa cikin tarkon miyagun mutane masu safarar bil'adama da sunan cewa za su sama musu gurbin buga wasa a ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na nahiyar Turai. Akwai kuma shirye-shirye masu ƙayatarwa, ciki har da shirin ciniki da masana'antu da kuma shirinmu na siyasa. To amma bar mu fara da babban labarinmu na yau. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin agaji da wasu 'yan ƙasar sun soma bayyana damuwa a game da matakin hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya PAM ko kuma WFP na saka Nijar ɗin daga cikin jerin ƙasashen duniya da za ta dakatar da baiwa tallafin abinci tun daga watan Afrilun gobe. Hukumar ta PAM ko kuma WFP ta ce ta ɗauki wannan mataki ne sabili da matsalar rashin kuɗin gudanar da ayyukanta. Tuni dai wasu ƙungiyoyi suka fara kira ga gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin da ta gaggauta ɗaukar matakan maye gurbin taimakon abincin da wannan hukuma ke baiwa jama'a, musamman ma mazauna karkara da kuma yara ƙanana a faɗin ƙasar. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da wakilinmu Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana daga birnin Yamai.
A wata sanarwa ce da ta fitar a wannan mako, hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato PAM ta sanar da shirin dakatar tun daga watan Afrilun gobe da aikinta na bayar da agajin gaggawa na tallafin abinci ga mutane mabukata miliyan 2 da suka haɗa da 'yan gudun hijira na cikin gida da sauran mutanen karkara marasa galihu a ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso da Najeriya, da kuma mazauna yankunan da yaƙi ya ɗaiɗaita a ƙasashen Sudan, Chadi da 'yan gudun hijiran Mali a Mauritania. Kuma hukumar ta PAM ta ce ta ɗauki wannan mataki ne sabili da rashin wadatancin kuɗaɗen gudanar da aikin nata, inda a gaggauce ta ce tana buƙatar taimakon kuɗi tsaba miliyan 620 na dalar Amurka domin iya tallafawa waɗannan ƙasashe. To kowace fasara za a yi wa wannan matsala ta rashin kuɗi da hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya take fuskanta? Malam Alkasim Abdurrahman ƙwararre ne a fannin aikin agajin ƙasa da ƙasa.
Tabbas shi wannan mataki da ita WFP ta ɗauka yana da alaƙa da matakin da shi shugaba Trump ya ɗauka na dakatar da babbar hukumar Amurka ta ba da tallahi ta USAID na tallahi na abinci da magani. Da waya yanzu ya riga ya shahi kungiyoyi da dama, daga ciki har da ita wannan hukuma ta abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ko a shekarar da ta gabata, hukumar ta PAM ta sanar da bayar da agaji kama daga na abinci zuwa na abinci mai gina jiki ga yara ƙanana da kuma magunguna ga mutane sama da miliyan 3.5 a jamhuriyar Nijar. Kuma Mala Abu Zaidi Sanusi Abdulaziz na ƙungiyar Mojedak da ke gudanar da aikin agaji a Nijar ya bayyana damuwarsa a kai, yana mai cewa.
Lalle wannan abu ne wanda zai sa wasu daga cikin al'ummarmu cikin yanayi mai wuya, saboda wannan ƙungiya tana tallafa ma wasu waɗanda a cikin karkara suna aikin noma, abin da shahi lahiya, musamman ma ga yara ƙanana, na a ga sun sami abinci wanda ya kamata. To wannan abubuwan duka in an ka shaye su, abu ne wanda yana da cikas sosai ga al'umma.
Shugaban ƙungiyar ta Mojedek ya kuma yi kira ga gwamnatin mulkin sojan Nijar ta gaggauta ɗaukar mataki domin fuskantar wannan matsala ta giɓin da ƙungiyar ta PAM za ta bari a Nijar.
Gwamnatin Nijar ya yi ƙoƙari da ƙungiyoyi na farar hula da ƙungiyoyi na 'yan kasuwa da gwamnati, kowa ya kata shi gudunmawa don ya maye gurbin ayyuka wa'annan da ita wannan ƙungiya take yi, don saboda wa'anda ke unhwani da wannan abin ka a bar su sake.
To sai dai Malam Alkasim Abdurrahman ya ce akwai buƙatar ma yin garan balo baki ɗaya ga tsarin agajin ƙasa da ƙasa a duniya idan ana son magance irin wannan matsala da hukumar ta PAM ta fuskanta.
Wannan shine dama ya yi daidai da kiraye-kirayen da muke na a 'yantar da ayyukan agaji, kai ya kasance wasu abubuwa ne wanda suka dogara ga wasu ƙasashe, musamman ƙasashen yamma. Ya kasance hukumomi na ƙasashe na Afirka suna da tsari na tallafa ma kansu da kansu, ba na dogaro ba.
Wannan mataki na hukumar ta PAM ya zo ne a daidai lokacin da dama a Nijar ƙungiyoyin agaji da dama na ciki da wajen ƙasar suka dakatar da aiki a bisa umarnin gwamnati ko kuma don raɗin kansu tun bayan juyin mulki, lamarin da ya jefa 'yan ƙasar da dama a cikin halin ha'ula'i. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To kan wannan batu da ya fara saka damuwa a zukatan 'yan Nijar, daga nan Bon na tattauna ta wayar tarho da Malam Sule Umaru, shugaban ƙungiyar FCR mai fafutukar ci gaban dimokuraɗiyya da kuma kare haƙƙin ɗan adam a Nijar ɗin. Na kuma fara da tambayarsa kan yadda wannan mataki zai shafi al'ummar karkara, musamman ma yara ƙanana da ke fama da ƙarancin abinci mai gina jiki, Sannan kuma matakan da ya kamata ƙasar ta ɗauka don kawo ƙarshen dogaro da irin wannan tallafi da ke kafewa ba tare da shiri ba.
Shekara duka bayan damana aka riƙe samun matsala abinci ga al'umma, da kuma idan ka diba wato yaran Nijar da dama suna fara wato tamowa, wanda yake can baya ɗin taimakon da su waɗannan fawa ke kawo ya samu tasiri, saboda wato iyalai suna samun dala ƙasa da 60 ga yini, wanda yake ba su isa su ɗauki nauyin iyali ba har ma a ce da gudan gida. Don haka wannan tallafi shina da amfani ga irin ƙasashe, ire-iren ƙasashen, musamman a wannan lokaci da kuma muka fuskanci waɗansu matsaloli na yaƙi da ke tarwatsar da al'umma, waɗansu suna gusha da makwaninsu, suna barin gonakinsu, har ma wasu ma gonaki ana samun shekaru ba a noma, da kuma waɗansu matsaloli waɗanda suka shigo na siyasa, musamman ka diba na rihe iyaka. Kenan kaga kamar sai in ce ma wani takunkumi ne ita wannan PAM za ta sa ma wannan ƙasa, wanda idan da za a samu ne ya kamata a zauna a sake nazari, wato ita Nijar ɗin ya zama to an hidda ta cikin waɗannan ƙasashe.
Malam Sula Umaru, ita hukumar ta abinci wato WFP ko kuma PAM ta ce za ta dakatar da wannan tallafi ne saboda ƙarancin kuɗaɗe ita ma da take samu daga wasu manyan ƙasashe, ciki har da matakin Amurka na ficewa daga cikin wasu hukumomi na duniya. Shin kana ganin akwai wani dalili baya ga wannan dalili da ita hukumar ta PAM ta sanar?
Eh to, lalle wannan dalili da ta ba dalili ne wanda yake mai kwari, musamman idan ka diba dama tana tallafi ne dangance da ita ma da take samu. To idan ya zama to wannan gudunmuwa ta karamta, to kaga tallafin zai samu cikas. Amma duk da yake cewa da wato ai tana ci gaba da samun wato gudunmuwa, ba ta samu ba ne, kenan ya kamata ta yi bincike a ga cewa da shin waɗanne tabbat tabbat azimu ya kamata a taimaka ma da waɗanda ya zama to suna cikin sahu na biyu da waɗanda suke cikin sahu na uku. Kenan yau namu ƙasashe suke sako mako, muna ganin cewa da ya kamata a ce su ne zaɓaɓɓu wanda za ta hanzari ta ci gaba da wato wannan taimako.
Shin a ganin ka ya dace Nijar ta ci gaba da miƙa hannu tana karɓar irin wannan taimako, ko kuma ya dace hukumomi masu mulki a yanzu su lalubo wasu hanyoyi na yadda za a ringa jurewa katsewar irin waɗannan tallafi?
To mana ai ba can dacewa ba ne koko ci gaba da miƙa hannu. Idan ka duba wannan gudunmuwa, ai ba gwamnati ne ke neman shi ba, gudunmuwa ce wanda talakan su ne ke da wannan amfani, ba gwamnati ke da wannan, tun da ita gwamnati din ba ta kai takamaimai matsayin da za ta iya hidda maka wannan takaici ba.
Ina mafita ga Nijar a cikin wannan yanayi idan wannan tallafi ya kafe?
Mahita ga wato shugabanni shine a yi ƙoƙarin girka milki na gari, ya zamanto a hiddo da salsalan waɗansu matakai na kawo gudunmuwa directly zuwa ga talaka, kana iya sha abinci da taimako kai tsaye. Kuma bayan da haka ɗin ma, bayan da abincin, wani suna buƙatan taimako na jari, na hutun jari wanda yake zai iya taimaka musu. Idan ka nuna can ma tsohon shugaban ƙasa wato marigayi Tanja ya hidda wannan fasaha inda ake biyan talaka ana ɗan basu wato ɗan jari na kuɗi, waɗansu na bisashe su ɗan kiwo, wanda idan suka sarrafa za su samu wato abinci, kuma zai ba su damar su tsaya ga gidajensu da garuruwansu domin su yi aiki. Ana iya kuma buɗe musu hanyoyi noman gandari da noman rani wanda yake za su iya sa abinci, da kuma hawa yau kawo sauƙi ga farashin abinci.
Malam Sule Umaru kenan, shugaban ƙungiyar FCR mai fafutukar ci gaban dimokuraɗiyya da kuma kare haƙƙin ɗan adam a jamhuriyar Nijar, kuma ƙarshen jigon rahotannin namu na wannan yammaci kenan. Hafsoshin tsaron ƙasashen ƙungiyar ECOWAS sun hallara a Abuja, hedikwatar tarayyar Najeriya, inda suke gudanar da taro akan sabbin ƙalubalen da suke fuskanta a fannin tsaro da kuma batun rundunar kota kwana, wato katta kwana, da ƙungiyar ke ƙoƙarin samarwa. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen na ECOWAS ke fuskantar raguwar wato samun taimako daga ƙasashen duniya da kuma giɓin da suka samu sakamakon ficewar ƙasashen jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso daga cikin rundunar. Wakilinmu da ke Abuja, babban birnin tarayya, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Sabbin ƙalubale na ayyukan ta'addanci da ke kunno kai a tsakanin ƙasashen ƙungiyar ta ECOWAS ya tattara hafsoshin tsaro na sojojin ƙasashen a Abuja, inda suka tattauna akan sabbin ƙalubale na ayyukan ta'addanci da suka bayyana shi da iri ɗaya ne ke fuskantar ƙasashen nasu, don haka dole ne su tafi tare. Suna so ne su daƙile duk wata barazana ta 'yan ta'adda, musamman waɗanda ke bi ta kan iyakokin ƙasashen su tsallaka su yi ɓarna su gudu. Ficewar ƙasashen Mali, Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS ɗin ya bar wata kafa da 'yan ta'addan ke amfani da ita. Wannan ya sanya jaddada buƙatar su ta aiwatar da samar da runduna ta ko ta kwana ƙarƙashin ƙungiyar ta ECOWAS. Muhammad Badaru Abubakar shine ministan tsaro na Najeriya da ya bayyana halin da ake ciki a yanzu.
Matsalar tsaro kullum canja take. Kwanakin baya Lakurawa ba su yi ƙarfi ba, yanzu suna tasowa, wasu suna wucewa. Kullum abubuwa suna canjawa, kuma su kansu dabarun yaƙin suna canjawa kullum. So dole sai ana tattauna, ana duba menene matsalar sabuwa da tsohuwa, kuma ya za a gyara ta, sannan menene ƙarin sababbin kayan yaƙi da aka samu wanda za su taimaka a yi aikin da sauri.
Ƙungiyar ECOWAS ɗin dai ta daɗe tana waƙe a kan batu na tura rundunar shirin kota kwana domin kai ɗauki a kan matsaloli na ayyukan ta'addanci da ma wasu waɗanda ka iya tasowa. To sai dai har yanzu akwai batu na ƙasashen da za su ɗauki nauyi na samar da kuɗaɗen da za a tura sojojin, a daidai lokacin da ƙasashen duniya da ke tallafawa ƙungiyar suka fara shiga hali na kowa tashi ta fishe shi. Ambasada Abdel Fattah Musa shine kwamishinan kula da harkokin tsaro, zaman lafiya da siyasa na ƙungiyar ta ECOWAS.
The member states have already pledged contingents.
Ya ce mambobin ƙasashen ECOWAS sun riga sun amince da sojojin da za su yi aiki a rundunar domin yakar ayyukan ta'addanci. Amma yanzu saboda ƙasashe uku da suka fice daga ƙungiyar ECOWAS, wannan ya samu mana da cikas. Don haka dole muke duba yadda za mu cike wannan gibi. Amma bisa ga halin da duniya ke ciki, dole ne mu nemi mafita tsakaninmu kafin tunkarar wata ƙasa. Muna duba yadda za mu shawo kan matsaloli na ta'addanci da masu garkuwa da jama'a domin bunƙasa haɗin kai a tsakaninmu.
Forward with the regional integration.
Duk da ƙoƙarin da suke yi na haɗa kai domin yaƙar wannan al'amari, ya bayyana a fili cewa lamari ne mai sarƙaƙƙiyar gaske ga ƙungiyar ta ECOWAS da ke fuskantar sabon ƙalubale a yanzu. Janar Christopher Gwabin Musa shine hafsan tsaro na sojojin Najeriya kuma shugaban hafsoshin tsaro na ƙungiyar ECOWAS da ke karɓar bakuncin taron nasu.
Na ji daɗin wannan taron da muka samu yau, sun san kuma sun tabbatar cewa ya kamata mu yi aiki tare. To zaman lafiya ya fi komi, kuma inda za mu iya yaƙa mu samu nasara sai mu yi aiki tare. To zaman taro ɗin shi ya sa muka yi wannan zama. Soja kaɗai ba zai iya kawo zaman lafiya a wannan ita kaɗai ba. Dole sai mun ci gaba da waɗansu aiki, mutane su ma su haɗa kai da gwamnati kenan a samu zaman lafiya. Kaga wannan lokaci da muke ana azumi a ko ina, Krista ma suna azumi, musulmai ma na azumi. Allah ya nuna mana cewa mu ɗaya ne, mu haɗa kai za mu samu zaman lafiya.
Ƙasashen na ECOWAS na fatan bullo da sabbin dabaru na daƙile ayyukan ta'addanci. To sai dai matsalar koma bayan tattalin arziki na yi masu cikas wajen aiwatar da tsare-tsaren da suka yi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To waɗannan rahotanni da hirarraki na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na yamma. A daidai lokacin da hafsoshin tsaron ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ɗin ke taro a Abuja, rundunar sojin Najeriya ta ceto wasu mutane 75 daga sansanonin Boko Haram da ISWAP a dajin Sambisa na jihar Borno, bayan wani aikin sharar daji da suka yi domin kakkaɓe 'yan ta'adda da ke kai hare-hare a sassan jihohin jihar da makwabciyarta Yobe. Daga Maiduguri ga ƙarin bayanin da Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana.
Ganin yadda ake ci gaba da samun hare-hare jifa-jifa daga ɓangarorin mayaƙan Boko Haram da ISWAP ya sa rundunar sojoji ta kaddamar da wani mamaya a dajin Sambisa domin kakkaɓe mayaƙan Boko Haram da ISWAP da ke ɓoye a ƙungurmin dajin na Sambisa. Wannan aiki, wanda wani ɓangare ne na shirin nan na Operation Desert Sanity, Wanda aka yi imanin ya raunata ƙungiyoyin 'yan ta'adda matuƙa ta hanyar kashe kwamandoji da mayaƙa tare da lalata sansanoninsu da ajiyayyun makamai da suka ɓoye a wuraren zamansu. Rundunar sojojin ta ce ta fatattaki mayaƙan a muhimman mafakarsu a yankin Ukuba da Njimiya da Sabil Huda da garin Fallujah da Gobara, wanda hakan ya kai ga ceto mutane 75, ciki har da maza guda bakwai da mata 34 game da yara 34. Jami'in sojan ruwa Muhammad Ahmad Abdullahi, ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci aikin sharar dajin.